Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu kuma za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayaro Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Tafsiri ne dai da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lamban ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau, da na Young Sheikh Zaria, da YouTube mai suna Young Sheikh, da TikTok, da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا ربي يا من جنده الدهر غالبا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، السادات والعلماء والآباء والأمهات وسائر المتعلمين أمثالي، أفتتح قولي بالتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Idan ban manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 144 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, Malam ma Fakhruddin Razi ya ce a duniya kowa yana neman yardan Allah ne. Kaga waliyai sun ta zuga ibada suna son Allah ya yarda da su, amma ga manzon Allah shi Allah ya yarda da shi, har Allah yana son ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Malam Sheikh Fakhruddin Razi ya ce kowa yana neman yardan Allah, amma Allah subhanahu wataala shi ke son yarda da manzon Allah. To a ƙarƙashin wannan aya da cewa Allah subhanahu wataala yana yarda da manzon Allah, Imam Al-Fazazi ya ce huwa al-abdu in ardaitahu turdi rabbahu wa man zarahu fallahu yughfir zambahu fa ana nizlam nuta fil hali qurbahu nu'iddu li yawmil ardi wal wazni rabbahu wa yudrikuna ihsanu huwa haythu ma kunna. Imam Al-Fazazi ya ce huwa al-abdu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bawan Allah da in ardaituhu, idan ka nemi yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya yarda, to turji rabbu, ka yarda da ubangijin shi ne kawai. Wa man zarahu, duk wanda ya ziyarci manzon Allah sanda, fallahu yaghfir zambahu, Allah ya gafarta zunuban shi. Fa hana hannu, to ai shi Imam Al-Fazazi duk wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ziyarci manzon Allah ba, Allah ya bashi ko ba. Yace to ga mu nan islam nota fil hali qubahu, idan Allah bai ba mu ikon ziyartar manzon Allah a raye ba, to mu me muka tana da maganar lahira in dai ba ziyarar manzon Allah ba, kuma gashi mu ziyarce shi ba. Yace ni iddul yawmal ardi wal wazni hubbuhu, yace mun tanadan mu a ranan da za a zo da duk ayyuka a auna su, ka san me muka tanada? Hubbuhu, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai da hukuna ihsanuhu haisu ma kunna, in dai muka so manzon Allah, duk inda kyautatawa manzon Allah yake sai ya same mu. Imam Al-Fazazi ya ci gaba da cewa دللنا فوافانا بنور هدايات، نجونا به من إفك كل غوايات، نزرنا فلم نصر له عند غايات، نقلنا له عن صحات ألف آيات، وهل تنكر الأزهار في روضة الجنة. Imam Alfazazi ya ce dalalna, mu mun ɓace, fawafa na bi nuru hidayatin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da hasken shari'a. Najauna bihi min ifki kulli gawayatin, ya ce najauna mun tsira, bihi da albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka tsira, min ifki kulli gawayatin, daga ƙaryan dukkanin kowane ɓace-ɓace. Yanzu to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, wa zai ce mana a'a ai kaza ake nufi, ai ku gane bane? Ba wanda zai mana wannan magana. Ga shirya nan ka zo kana cewa a'a ai da aka yi kaza ne sai aka yi fa kaza, ai in za a yi ruwan sama kai baka gane ba, wuta ne da zafi na ƙasa dan ya yawa a sama sai fara zuwa a ta mana wani a je can a dawo can. Manzon Allah ya zo, to me za a ce mana? To ya shirya da mu. Ya ce nazarna falam nasur lahu inda gayatin, mun duba mun duba mun duba, muna so mu ga cewa wai a ina manzon Allah ya kare, ina ya tike da komai da komai. Muga cewa manzon Allah bai da ƙarke, kace yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ka rasa gane ƙarkenta. Imam Alfazazi ya ce naqalna lahu an sihatin alfi ayatin, mu'ujizozi da ayoyi 1000 sai da muka ciro shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sihatin, daga amintattu. To kuma wannan ayoyin da mu'ujizoji mu ji an ce wannan, mu ji an ce wannan, to su ne muka ga ba sa ƙarewa. Imam Alfazazi ya ce wa hal tunkirul azharu fi rawdatil ganna, wa hal tunkirul azharu, wai za a ce babu fure fi rawdatil ganna, a wadan da take da kukan kuda a ce ba a samun fure? Sai da in kuma an sa kiɗan kukan fure ne kana zuwa, amma in dai ji kake na gaske wai a ce ba fure, to me kukan kuda zai zo a nan? Babu. Imam Alfazazi ya ce ta ƙasara an amdahihi qadr nazmina fanahnu nuhallihi bi mablaghi famina asana bi afwillahi an su'i jurmina nuhiqu bi yawmin lihisabi bi ilmina bi anna lahu jahan bi ummatihi yu'na. Imam Alfazazi ya ce ta ƙasar an amdahihi ƙadar najmina, duk da muka yi mai bin manzon Allah ko rabi bai mai ba. Ka wani yana da diwanai sun kai 1000 wani 100 na yaban manzon Allah. Imam Alfazazi ya ce duk ƙasar mai muka yi, kaka ce ai an tayi an tayi, ai yanzu ba duk mai zamu yi ma, ai an gama komai. A ce kai wa manzon Allah ka ce ina, sai Imam Alfazazi sun zo, su mai albuda sun zo, to mu me ce mu yi? Akwai su har yanzu. Imam Alfazazi ya ce dalili shine fa nahnu nuhallihi bi mablaghi fahimina, fahimta mu muke sawa sai mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kai ma kana da naka fahimtan, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sashi a waƙanka. In zai Hausa gashi nan mu ai duk fahimtar mu kasa. Kaga wannan a nan baiti na nuna mana cewa fahimtar mu ne da muke siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ba wai mun san shi bane duka ba, Allah ya san wannan, saboda Allah shi ya san komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san manzon Allah haƙiƙanin sani sai Allah subhanahu wataala, kuma ba wanda ya san Allah haƙiƙanin sani sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da annabi ba a shiga tsakaninsu. Mama Alfazazi ya ce asana bi afullahi an su ijurmina, to mu dai muna ƙaunar afuwan Allah saboda cewa mun yi laifuffuka da yawa. Zai Mama Alfazazi ya ce nuhiqqu bihi yawmal hisabi bi ilmina. Mama Alfazazi ya ce muna ma san mun cancanci a mana afuwa saboda cewa na san bi anna lahu jahan, mun san manzon Allah yana da wata alfarma bi ummatihi yuna, alfarmar nan da al'ummar manzon Allah ake nufinta, kuma ga manan al'ummar manzon Allah to za mu samu ceto, in ji Imam Alfazazi. Saboda haka duk wa'annan baitukan ana nufin su ne da cewa Akan Allah subhanahu wata'ala yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yarda da shi, kuma ba wanda ya san hakikan Allah sai manzon Allah, kuma ba wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah subhanahu wata'ala. To da Allah subhanahu wata'ala ya ce wala in ataita allazina utul kitaba, ala ramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعد ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm innaka idhan lamina az-zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, da a ce zaka zo mu da ahlul kitab Yahudawa da Nasara kullu ayatin, dukkanin kowane mu'jizozi ne da me sai dai kai ma ta qiblatak, in dai kangararru ne ba za su ba da kiblanka ba. Wa ma anta bitaribin qiblatuhum, kuma kai ma ya Rasulullahi ba za ka ba da kiblansu ba. Wa ma ba'aduhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma tsakanin su ba wanda zai ba da kiblan wani. Yahudu ana sare ya ce a zo ka kalla kiblan zai ci kai da lasan duk alika ko ina zo ina kallon kiblan ku. In shi ma nasara ya faɗa ma Yahudi zai ce ba zai zo ba, ko bai Yahudi ya ce ba nasari. Amma su suna son manzon Allah ya kalla nasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm, idan ka bi son zuciyarsu malaka min Allah innaka idan lamina zalimin. To daga wannan lokacin ka zama na cewa ka zalunci kanka. Malamai suka ce a wannan aya da manzon Allah ake magana, amma da al'ummar shi ake nufi. To dalilin saukan wannan aya, Malam Fakhruddin Razi ya ce ai Yahudawa da Nasara na Najran suna ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i'tina bi ayatin kama atal anbiya qablak, fa anzala Allah ta'ala hadhihi al-aya. Yahudawan garin Madina da Nasaran Najran suke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i'tina bi ayatin, ka zo mana da ayoyi da mu'jizozi, kama atal anbiya qablak, kamar yadda annabawan da suka zo kafin kai suka ta zuwa mana da ayoyi, muka ce kaza su zo mana da kaza, muka ce su mana kaza suna mana, kai ma in kana so mu imani da kai haka zaka mana. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya wala ina ataita allazina utitawa bi kulli ayatin ma ta bi qiblatak. In din suka kangare suka ce ina, to ina ne kawai ya wasu duk kare su, sai dai ka yi ka je ka za su ce a duk ƙaryace ƙaryace ne, aka musu ce a ba su yadda ba, to ya za a yi? Allah ce ya wasu kai yayi ma ya kare su kawai, za su yi ta yi ne don baban shi za su yi ba. To wannan shine dalilin saukan wannan aya. Amma wasu malamai suka ce wal aqrabu anna hadhihi al-aya ma nazalat fi waqi'atin mubtadi'a bal hiya min baqiyati ahkam tahwil al-qibla. Wasu malaman suka ce wannan aya an saukar da ita ne akan har yanzu akan maganan fuskantar Ka'aba ake fa, har yanzu ba a fita ba. Wasu kuma suka ce a an fita amma ba sosai ba. To dai a taƙaice wasu malaman sun tafi cewa kawai ba a fita ba ne, ana nan dai akan maganan Ka'aba ne har yanzu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin wa tabi qiblatak, yukhbiru Allah ta'ala an kufri al-yahud wa inadihim wa mukhalafatihim ma ya'rifunahu min sha'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin kafircin Yahudawa da kangarewansu, cewa sun fi son komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai hauka kawai na mutum ya fi son abu wai ina Ba zai yadda ba. Kaji haka suke ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sani amma su ce kai da gaske yake kuwa, ce to ba da gaske ba ne kawai. Su sun ma yanke kansu hukunci ba da gaske ba ne. Ya ƙara su ce za su yadda da shi, a'a ba za su yadda da shi ba. Saboda haka Allah yana nuna manzo Allah kan garewar su ne. Wa annahum, cewa su law aqama alaihim, ko da zai tsamuta da kowane dalili, to wallahi kafa wucewa za su yi. Domin su laysa tanfa'uhum al-ayat wal mu'jizat, su duk ayoyin da zaka zo musu da shi da mu'jiza sai dai ka yi a ƙarshe sai ce maka duk sihiri ne. Sai sa Allah subhanahu wataala ya saukar da wani aya yana faɗa manzon Allah irin kafircin su da kan gaggawan Yahudawa. Allah ya ce to saboda haka masu maka haka ba sun ƙi kallon inda kake so su kalla, amma an tubta min qiblatuhum, kai ma ba za ka kalla fa qiblan su ba. Ba wai duk sun gama wannan kuma sai ka zo ka fuskanta ba. Allah ya ce ma an tabita bin qiblatuhum, nabzu khabar wa tadammanu al-amr, ai fala tarkan ila shay'in min zalika. Allah a nan yana ba manzon Allah umarni ne, ba wai kai ma din ai ba za ka fuskanci alƙiblan su ba ne, kar ka fuskanta ne. Allah yake ma manzon Allah umarni kai yayi ne. Allah yake nuna manzon Allah ai fala tarkan ila shay'in, kata zuwa gona abu daga alƙiblan su. Wa annahu kama hum mustamsikuna bi ara'ihim wa amwalihim, fa huwa aidan mustamsikun bi amwillahi ta'ala wa da'atihi wa ittiba'i magdati. Yanda suke yi sun in suka ce kaza sun kafe kenan, sun tsaya akan abin nan. Shi ma haka Allah subhanahu wataala yake faɗa manzon Allah in ya ce kar su ce ai to fuskantar ilam, sai kuma ya ce zai fuskanta. A'a, Allah yana nuna manzon Allah shi ma ya tsaya a maganar shi da umarnin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan gargaɗi ne Allah subhanahu wataala ya yi. Manzon Allah ya riƙe umarnin Allah subhanahu wataala. Wa annahu la yattabi ahwahum fi jami'i ahwalihi. Duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bi son zuciyar shi a dukkanin kowane hali ba, zamanin shi kai son zuciya ke bi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai aikata wannan ba a dukkan kowane irin hali ne. Manzon Allah a ba zai aikata wannan ba. Saboda haka idan muka ɗau wannan aya, kaga ana nuna mana cewa riƙo da addinin mu kaɗe abin akan abu, mu dage ina sai dai addinin mu kawai. Kaga mu bar yadda Yahudawa suke so mu yi kenan. Mu ce a ai ba ku gane ba ne. Idan aka ce za a sa ya ga a makarantar addini a wani zuba hijabi a sa kuma ba a ganewa, kai kuma ka ƙi riƙo da addinin ka, ga girman addinin ka, sai ka ce to ka fi so ka kai ƴarka makarantar da boko zalla kawai, arnanci ake koyarwa. Aka ce arnanci ne, ka ce a'a ai ba arnancin za ta koya ba, turancin bokon kawai an fi samun duniya. Ka ga ka ƙara addinin ka, ka tsaya ka je ka bar girman ka na addinin musulunci. Muna kaskantar da kanmu sai abin da suka ce mu. Sun ce mana to sai fa ta cire hijabinta da hulanta. Dalili sai su ce maka ai idan suka sa hijabin nan ka san ilimi haka yake zuwa, to zai daɗe kafin ya shiga, amma idan ta cire shi kawai fit zai iya shige. Saboda kawai ta cire, kai kuma ayi ta samu sai ka ce to cire, sai an sa siket ɗan iya nan sai ka ce to sa. Ka bar addinin ka, ga girman addinin musulunci, ta sa hijabi ga riga a ciki, amma sai ta sa, sai ta cire hulanta, ta cire sasa siket ɗan ƙarami, in dogo ne cire shi ki sa ɗan ƙarami. Ka bar girman addinin musulunci sai abin da suka ce mis wai kake yi. Alhalin da mun riƙe girman addinin sai abin da muka ce sai za su yi. Yanda aka fito maka ai yanzu ya isa a ce idan kafin ya ga musulmi shi zai mishi haka ya matsa ya bashi wuri. Amma yanzu ka ga bature ya ɗan sa kwambo sai yana ta tafiya, kai za ka matsa mishi hanya, yana ganin su ne wanda suke da ƙasa. Bayan musulunci ta mulke su, yanzu sun ɗan samu ɗan hanya, sun ga cewa muna tsoron su, suna cewa ai idan muka ƙale su mu za mu sha wahala, sai mu ce kai wahala Allah ya tsare mu da ita, to muna tare da ku, ba za mu riƙe girman mu ba na addinin musulunci ba. Sai su ta tsawatar da mu da cewa za su halakar da mu kaza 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 kaza. Ya zama mu zama muna riƙo da girman musulunci ne. Ka sa ya ka makarantar da za ta sa hijabinta a koya mata addini, cewa wannan ya kamata wannan bai kamata ba.
Ba babba ba ta san girman babba ba, ƙarami bai san girman na gaba da shi ba, kawai da hauka yake zuwa. Kawai ta je ta koyi inda ka cewa za ta fi ɗaukaka ga girman addinin musulunci ka ƙale shi. To kaga wannan an yi hauka. Imam Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da yake amirul mu'minina da kanshi yake zuwa yake patrol, ya ɗauko haske yana haska ya gani, ya kiyaye amanan Allah fa. Kai da mana cewa wani gida an tsallaka an je an sace wa mutum abu, ko kuma yana bakin ciki bai ga ɗan shi ba, in ya raka sai je ya ce me ke faruwa ne. Kaga in ya faɗa mishi zai sanya za a yi a ɗan yi solving ɗin wannan matsalan. To amma yanzu ka a gadon ka zaka kwanta kai in na ƙara nan kujeran ai akwai matsala, ko girman ka kai kake dubawa, ba za ka je ka kiyaye amanan Allah ba. Ka tashi ka je da kanka, kai ma kana duba cewa me ke faruwa. Shi Sayyidina Umar da kanshi yake yi, ya fita da kanshi yana patrol, yana duddubawa, ya rataye takobin shi a nan. To yana cikin haka wata rana yana haske haske haka yana dubawa, sai wasu mutane kai a gaban shi. Sai suka ce amirul mu'minin da kanka? Sai ce a da kaina kuwa. Zai ci gaba da tafiya, suka ce a'a dai ka dai dakata, mu mu je mu ƙara katin da kayi. Sai ce ku je ku ƙara ka ta haka ga girman addini, ku ce in koma kujera na in zo na kawai, wannan ya zo in ce haka kaza kaza, wannan ya zo in ce kaza kaza, in ƙara girman addinin musulunci, in tsaya in bar amanan Allah, a zo lahira Allah ya ce wa ce ka ƙala wani yana bakin ciki, ka aika ma'aikata ko a je sun je busi ba sai aikin da ya kamata ba, gashi nan kaza kaza kaza. Zai ce shi kuma wallahi bai yafe ba, sai ka sanya za ka yi. Sai to sai ƙala wannan ga girman addini, ya je yana neman wani mulki, ya ce ai wannan bai dace ba, ya musu banza, ya je ci gaba da ba ci wani ɗin shi kawai yana duddube duddube. Bai ce su je su yi ba, za su iya zuwa yi ko sun gaji, amma shi da kanshi riƙe amanan musulunci, ba ya je can kujera yana son ya samu girman shi ba. A sai Umar bai aikata haka ba. Amma yanzu ya shugaban mu wasu suke, wasu shugabannin kai ma'aikata suke sa, wasu ma'aikatan ma kawai tsayawa za su yi a tsaye, in sun ganka sun ganka, ba je su ta abu layi kaza, a je kaza, a ta duba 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 mai kyau ba. Amma akwai shugabannin da suke yi da kansu. Yanzu mu ɗau gwamnan Borno, ai shi da kan shi yake zuwa yana yi. Baba Gana Zulum ba da kan shi da ya ga cewa mutane yan ta'adda sun damu talakawan garin shi, me yayi? Mutanen shi, sojojin shi a cikin motar sai shiga aka je dajin nan, ana harbo musu, su ma suna harba, yana ƙasa da kanshi. Ya gwammace shi ya je dai al'ummar shi su tsira, ba waɗanda za a aika su dai kuje mana kuje. Sojoji a to mu san mutuwa wani kai baka san ta wani kana muje, to ya zai? Amma in kana gurin shugaba da kanshi, ba ma komanda ba, shugaban kaga wani ka raina komandan shi, amma kai da kanka, kai da ka naɗa komandan nashi, in ya ganka ko bai iya ba zai taka, eh a dai ya kuɓuta, ka gani. Amma ka zo na ka aika su, wasu ma za su ha'ince ka ne, su to an fa zubar da su da kyau, sai ka ta jin daɗi kai kana buɗe musu, baka san duk sun je sun yi hauka bane. Kaga ka riƙe girman addinin ka, ka fita da kai ka je dai. Amma ka tura wannan kai da kana neman girma ne, ka zo na wannan ya zo ya ce kaza kaza kaza, ka ce kaza za a yi, ba ya ga babba, kaga baka riƙe girman addinin ka ba. Ko ka dinga ganin kowa kaman kashi yake a gurinka. Wannan kuma girman kai ya shigo, kai da zaka zama na cewa kawai musuluncin ba ruwanka. Sayyidina Umar da zai je ƙasar Sham, sun kusa kaiwa ƙasar Sham, amma akwai wani kogi da za su tsallake wannan kogin, kuma shi ga taguwan shi tana ƙaƙƙage mishi, ya ja ta ya ka yana janta da ƙyar da ƙyar take tafiya. Aka zo za su tsallake rafi, har ba za ta mishi tafiya mai kyau ba, sai sauka. Ya sauka, su sun masha wani abu zai yi, su ga naɗa hannu haka, ya ƙara nannaɗa wannan, ya ɗage wando, ya ɗauko huffin ya rataya a nan, yadda yara suke kaga an sa abu a takalmi a nan in za a shiga ruwa.
Sayyidina Umar yayi wannan shigan. Abin ga mu'mini da fa ga mutane ana ta kallon shi har da ɗage wando sama da ɗage hannu da sa takalmi a saman nan. Ya jayo linzamin yana ja tana ja, aka ce a amirul mu'minin ne da kanka? Sai da kanshi wana. To jiya da take aka ce dama dai zai hauno. Abu Ubaida ya ce da aka hauna wani sai in hau naka in ja ta. Ci ina kali shi dai ya ja su ga su akan dokuna suna jan doki lafiya lau. Shi kuma amirul mu'minin yana ja da ƙyar da ƙyar, tana tafiya tana tafiya tana tafiya ƙet ƙet ƙet. To ka gani. To dai mana suka shiga ƙasar Sham, me ya kamata yi? Gurin gwamnan shi zai je, saboda shi ne shugaban ƙasa. In zai je gurin gwamnan shi me zai yi? Shi ka mai kyau zai yi. Abu Ubaida ya ce ya amiral mu'minina, ka ɗan gyara ruwanin naka ka ɗan sai tashi da kyau ya kawo, sai ka gyara wannan hannun naka, sai ka saukar da hannun, sai ka saukar da wandon kafanka da ya sama, ka saukar da wandon ƙasa, ka ɗauko takalmin ka sa, ka hau kan dutsen ka lafiya lau. So da gwamnan ka zaka je, kana shugaban ƙasa, wai zaka je gun gwamnan ka yaranka kafa a ɗage, hannun riga a ɗage, takalmin ka gafa ce a nan. Ka gani abin ahi akwai kunya. Kai na fa shugaban ƙasa. Sai wannan Abu Ubaida da faɗa mu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce kai Abu Ubaida ka faɗa mu wannan magana, in shirya in ji ni amirul mu'minin nasiha, da wani ya faɗa min ba kai ba da sai na nuna mishi aya, amma dan saboda kai ne. Kaga shi ya ji haushin wannan magana. Amma da shugaban yanzu ne zai ce haka ne, kana da gaskiya, yawa wallahi ka ma sai na yi sai. Amma shi sai na Umar yana gan cewa ta ga girman addinin musulunci, ka tsaya kana neman girma, mutane suna amirul mu'minin, ga amirul mu'minin an sa takalmi a nan, mu an yi canza. Ya ce ina, shi ba girma ya zo samu ba, ya riƙa ya musuluncin shi shine muhim, abin da ya fi so kenan. Tun da ya riƙe to shi kenan, ba dole sai an gyara jiki ba, an wani dawo da hannu yadda yake ba. Kalo wannan dai ka gani. Amma yanzu ka ga shugaba sababbin kayan shi zai sa ya ɗan ɗaura rawanin shi a fitato ma, kaga shi kawai girman musulunci ne. In dai musulmi ne ai to shi ne. In dai kana, in aka ce wani musulmi ne ai shine girma, ba a ce wani mai kuɗi ba. Aka ce wani mai kuɗi to an ji kuɗin shi, amma imanin ake so a ji. To an ce wani musulmi ne, kaga shine girma, in ji Sayyidina Umar. Saboda haka wannan aya ta nuna mana cewa ruko da girman musulunci ake so a nuna mutum. To saboda haka kala muhadib li Rasul sallallahu alaihi wasallam wal muradu bihi ummatu, al'umman manzan Allah ake magana da su, amma al'umman manzan Allah ake nufi, amma manzan Allah ake magana da shi. Ai mun san manzan Allah ba zai taɓa aikata haka ba, sai dai kuma al'umman shi. Amma in ba a ce shi ba, wa ake so kan ma da shi ake so kan ma, kaga sai a ce shi, amma ana nufin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka da Allah subhanahu wataala ya ce wala inni tabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm innaka idhal lamina zalimin. Malamai suka ce Nabi sallallahu alaihi wasallam dai wal murad ummatuhu mimman yuridu an yattabi hawahu fa yasuru bi ittiba'ihi zaliman. Allah ya haka ne ga waɗanda suke son su bi son zuciyarsu, su bar gaskiya, su ce a ga gaskiya ga bin zuciya. Ai kaga idan ka dan son zuciyanka zaka yi abin da ka fi so, ma aka ce dole ya gaskiyan zaka ko akwai takura kaji. Saboda haka Allah yana magana ne da irin waɗannan. In kai haka kaga ka zalunci kanka, kuma Allah ba zai taɓa shiryar da irin wannan mutanen ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah ya ce wa ya kai bacewa, wai mutum ya san shirya, ga gaskiya ga son zuciya, sai ya ɗau son zuciya ya ƙala gaskiya, wa ya kai wannan ban son zuciya, wa ya fi shi bacewa? Babu. Ga gaskiya ka son zuciya, ga kowa bacewa, kai ne wannan ɗinka a toshe yake aito. Saboda haka irin wa'annan Allah subhanahu wataala yake magana a kansu, wanda yake ganin zai bi son zuciyar shi. Allah sai ya magana da manzon Allah yana nufin al'ummar shi.
Walaysa yajuzu an yaf'ala nabi sallallahu alaihi wasallam ma yakuna zaliman. Ai manzon Allah ba zai taɓa aikata abin da zai zama cewa mina zalimin ba. Manzon Allah ba zai aikata wannan aikin ba. Annabin Allah fa to ta zai aikata aikin da zai zama azzalimi har ya zalunci kanshi, innaka izzal lamina zalimin. Kuma a ce manzon Allah kaga dai da shi ake, amma al'umma shi ake nufi nan. Ba za ku ka ce shi manzon Allah da kanshi, shi da kanshi kai ka ce shi ake nufi ba. A'a, da shi ake magana, al'umma shi ake nufi. Amma li ismatihi nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shi ma'asumi ne. Da ma sabbai ne haka, to amma manzon Allah ne, to kaga shi ma'asumi ne, bi ma'ana wanda baya laifi. Domin har su annaba su ma ba sa laifi, sai dai irin tauka aula haka, ka ba abin da ya fi. Duk wani annabi na Allah subhanahu wata'ala in bai yi sabo ba to yana yin tauka aula. To shi manzon Allah baya sabon kuma baya tauka aula. Amma sauran annabawa ne akwai wanda yake tauka aula in ya ba abin da ya fa, amma kuma sai ya abin. Kaga irin wa'annan yanzu annabi Ibrahim da a'a ba shi ya rushe gungunan nan ba, wancan ƙato shi ya rushe su. Kaga su ma sai suka ce a ta gunki zai rushe su ga yan washe gunki, su ma ya sa ya hankali, su da suke botan shi. Kaga haka ya yi tauka aula. Wani zai ce shi din ne, amma barin haka ya ce cewa shi yayi, shi aka fi so. Amma da ya ce wancan yayi, kaga ba a son wannan kenan. Kaga an yi tauku barin abin aula shi yafi. To annabawa suka yi wannan, amma shi manzon Allah baya laifi kuma baya tauka aula. Sai sa manzon Allah shi ma asumi ne. Wa qat'an, idan muka ce yanke anna zalika la yakunu minhu, kwata kwata ba zai taba zama manzon Allah zai yi aikin da zai zalunci kanshi ba, zai taba yiwuwa ba. Wa hudiban nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aziman lil amr wa la'annahu munazzalun alaihi. To me yasa Allah bai ce ku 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 ba? Allah ya ce kai kai kai, bai ce ku ba, sai ce kai. Allah ya kane saboda nuna al'amarin babban al'amari ne, ba normal al'amari ne kawai haka nan ba. Sai sa Allah zai magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in zo su malamai. Nan girman wannan aiki ne Allah subhanahu wataala ya magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai qawluhu ta'ala al-haqqu min rabbik. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa allazina atainahumul kitab. Ala ramma bismillah.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina atainahumul kitab, wa'anda muka ba su littafi, Yahudawa da Nasara, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu. Kasan mutum ya san ɗan shi na fitar hankali. Akwai sanin da mahaifi zai maɗa shi ɗan ba zai ma san baban shi haka ba. Akwai ɗan da in ya ga baban shi zai ce wannan wani baƙo ne. A ce to babanka ne. Suka ce a'a kai baka sani ba ko ka manta shi, fuskan shi ya shige maka. Amma mahaifi da kanshi in dai ba ciwon hauka yake ba, ya ga ɗan ɗan shi yana ganin shi zai ce ga ɗan shi nan. In dai ba wani ya tsaya bayan wani ba kuma kan wani ya rufe maka kan ɗan ɗanka ba, amma ba komai ga sun duka a tsaye ga fuskan kowa ka ce ya wannan ne. Wani zai bugi maka hannu ya ce kai ga naka can, wannan nawa ne. Ka gani to kana ji ya san nashi. Amma kafin a samu wannan mahaifin sai dai in kuma ya tsufa ya fara rikicewa haka sai ya ce wannan ne ɗan shi, ya nace a nashi ne kuma alhali ga nashi. Amma yana da hankalin shi da komai nashi ya ce ba ɗan shi ba, to ba haka baya yiwuwa. Shi sa Allah ya ba da misali kama ya arufuna abna'ahum, haka suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda suka san 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. Wasu daga cikin su sun san gaskiya ba kuku sai su ɓoye ta. Kaga wannan irin mutum ne, wai kaga gaskiya ba wai sai ka ce a'a ba ita bace, ai kaza ne, ai ka ce a'a ita ce ba. Kaga baya ka wani ma zalunci to ya ɓoye gaskiya. Kaga wa'annan fariqun minhum yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun.
Sun san da cewa gaskiya ne, amma ba za su yadda a ce gaskiya ba ne su yadda ba, kuma bayan sun san da haka. Saboda haka malamai suka ce a Larabawa idan aka ce mutum ya san abu kamar yadda ya san ɗan shi, sukan ba da misali da haka, saboda nuna cewa abin babban abu ne fa, yadda ka san ɗanka ka san abin nan, a to abin nan babban abu ne. Wata rana manzon Allah ya ga wani mutum da ɗa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ibnuka haza, wai ɗanka ne wannan? Sai mutum ya ce na'am ya rasulullah, ɗana ne ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu bihi, kadai a ce ba nashi ba, sai ce ashhadu bihi, na shaida da shi ɗan nan nawa ne. An ana so a sa maka girman abu a ce sanin ɗa, to kuma ɗan aka sa maka misali da shi fa aka ce ɗanka ne, sai ka ce a arifu kama a arifu ibni, kuma ga ɗan a sai ka ce ashhadu bihi, na shaida da shi. Ma'ana kana da gaskiyan ka ɗanka ne, don a gane cewa ɗan naka ne. Haka Larabawa suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi amma annahu la yujni alayka wala tujni alayhi. Shine ƙarshen wannan hadisi. Qala Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce wa rawa an Umar annahu qala li Abdullah bin Salam ata'rifu Muhammadan kama ta'rifu waladak? Sayyidina Umar ya ce ma Abdullah bin Salam, wai ka san manzon Allah yadda ka san ɗanka? Sai ce a ni ko na san shi yadda na san ɗana. Kaga yana nuna cewa ya san manzon Allah yadda ya san ɗan shi. Wannan kuma Abdullahi bin Salam ɗin a baya mun ji cewa shi babban malami ne na Yahudawa. In dai littattafan Yahudawa ne, ya ce maka akwai mujalladi kaza, juz'i kaza kaza kaza, duk ya san su, kuma duk ya biya karanta su. Babban malami ne na Yahudawa. To da ya ce zai musulunta, sai ce amma da sharaɗi. Manzon Allah ya ce mai sharaɗin? Ya ce zan maka wasu tambayoyi uku, in dai ka amsa zan musulunta. Ya fa san gaskiya ko ya musulunta ne, amma sai dai da ya sa sharaɗi. Sai manzon Allah ya ce to ka tambayan tambayan da kake so kai. Sai ce zan tambaye ka tambayoyin nan. Ya ce na farko, me alama ta farko da za a gane ranar tashin alƙiyama ta yi? Ya ce ta biyu, tambaya na biyu, me 'yan aljanna za su fara ci idan suka shiga aljanna? Ya ce na uku, me yake sa mutum ya haifi ɗa namiji kuma ya zama yana kama da mahaifin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi akhbarani bihi Jibril anifan. Ba daɗewa mala'ika Jibril ya bani wannan labarin. Kaga to daidai kenan, ka tambaye ni an bani labarin shi dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na farko, alaman da za a gani na tashin alkiyama, tarwasin duniya gabas, wani wuta za a gani tana tasowa, sai a fara gudu a ta tafiya. Wannan shine alama na farko na cewa alkiyama fa ta yi. Kana zo na ka dan zo naka kana ganin wutan nan, wuf, to sai ka tashi ka nannaɗe kafanka ka yi haka. Wannan shine alama to kafar san alkiyama ta yi. Daga nan ne za a fara wannan gudun, kafan mutum tana haɗewa da nan ɗin shi, saboda ranan kana ganin wuta ka tsaya kawai kana ganta, ka kuma san ai mutum ba tsayawa zai yi ba. To daga nan ne za a je can wancan filin tashin alkiyama. To wannan alama ita ce ta farko wutan da ake gani. Ya ce to ka amsa na ɗaya. Manzon Allah ya ce abin da 'yan aljanna za su fara ci hantan kifi ne, hut. Mun san hutu ita ce wanda duniya duka akan wani hutu ɗin yake. Duniya dukanta akan hutu take, ƙaton kifi ne. Mu kuma ana muna so mu faɗa ƙaton kifi muke cewa sha ko, to shi ya ninka sha girma yake da shi ƙato, duka duniya akan shi aka sa shi. Shi ne da Allah ya tsine mashi ɗan ya je yi magana da shi, ya ce ka san me ana kashi akan ka fa? Sai ya ce kai kai a kaina, sai ya zo ya mai girgiza, saboda ai akan shi muke. Sai yanda in ya haka mai zami za mu faffaɗi duk abin da muka yi akan shi zai zube. Da ya soye haka, sai Allah ya aiko da wani halitta nashi ta shige mishi hanci, ya ji ya bukice, ya ce a ba zai yi ba, sai dai zai natsu, sai ta fito. Sai ga ta nan ta tsaya a gaban shi, ya tsaya a gabanta, ya kuskure ya ƙara, ga ta nan a nan yana yi fit za ta shige hancin, ta ƙara mai na ƙwaƙwalwan, in ya ƙara hankali ta fito. Har yau wannan dabban tana nan a gaban shi, ni na gaggada, to ga fata nan za ta kalle shi ya kalle ta. To wannan hutu ɗin Irinta za a yanka hantanta, kama ka san girman shi ko da katon kifin, to wannan hantan yan aljanna shi za su fara ci. Sai Abdullahi bin Salam ya ce to ka amsa min na biyu. Manzon Allah ya ce na uku, in mutum yana so ya faɗa namiji, idan maniyin shi ya riga shiga mahaifa, to zai faɗa namiji. Ya ce to in ya zama na ya zai kama da mahaifin shi? Ya ce in ya zama na maniyin namijin shi ya fara shiga kuma shi ne a sama, to ɗa namiji za a haifa ko mai kama da mahaifin sak. Sai ce to waɗannan su ne ta amsan. Kuma sai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma to zai ɓoye saboda ya san Yahudawa za su ce ya dama can dama shi mutum banza ne me me me. Sai ya ce zai ɓoye a bayan manzon Allah. Manzon Allah ya je gun Yahudawa ya tambaye su sun wai shi waye shi. Shi yana son ya zama da cewa Yahudawan su imani ne, ya zama da musulman suna da yawa. Sai aka je ya ɓoye a bayan manzon Allah. Manzon Allah ya ce wa Yahudawa wai waye Abdullahi bin Salam? Suka ce shi ne mafi alkhairin ɗan alkhairin ba, suka yi tafa ɗan alkhairin shi. Manzon Allah ya ce wai kuna ganin in yi musulunta me zai faru? Suka ce ina, ai ba zai taɓa musulunta ba, musulunta kuma ai ba zai taɓa banka ba. Manzon Allah ya ce to an ji, yanzu a sa a misali in yi musulunta za ku yi bishi? Ku ce za mu bi shi. Sun gama cewa za su bi shi, sai kawai sai Abdullahi bin Salam ya fito a bayan manzon Allah ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Suka ce wannan shine dan sharrin ba, sun ce dan alkhairin, yanzu sun ce dan sharrin, mafi sharrin shine nan. Dama abin da ya ce manzon Allah cewa sai sun yi haka, kuma gashi nan sun ce a shine dan sharrin. Bayan duk sun ga mai ban shi ai za su imani, gashi nan sun yi imanin. Wasu suka ce to mu ma mun shaida manzon Allah mun zo ne. Wasu kuma suka ce kawai dan ya imani sai mu yi ai dama dan dama shi dama mutum banza ne, ko da yana shugabancin mu ne saboda ya san littattafan mu. Sai suka fara kawo wani hujjoji, an san tsama fa ba za ku imani nan ba, shi dama ya ce manzon Allah ne, to ɗaya a gani ya san za su yi haka, kuma gashi sun yi haka. Saboda haka wannan shine Abdullahi bin Salam. Sayyidina Umar ya kira shi ya ce mishi wai shin ka san manzon Allah kamar yadda ka san ɗanka? Sai ya ce na san manzon Allah yadda na san ɗana, na ma fi sanin manzon Allah kamar yadda na san ɗana. Sani nawa manzon Allah na fitar hankali wanda ban ma san ɗana haka ba. Su domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arsalallahu al-amin min sama'ihi, Allah ya saukar da amin. Waye amin? Amintacce mala'ika Jibrilu ya zo tun daga sama, ya zo gurin amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasa ya mishi wahayi. Saboda haka kuma ga tuffofin shi, duk siffofin shi a littattafan gashi nan tun kafin mu zuwa an faɗi siffofin shi, a ce ba zan san shi ba. Ai ɗana ban san shi yadda na san manzon Allah ba. Ga ce domin zai iya zama tsakanin ɗa da mafiya akwai wani abu da ke tsakani kuma ban san wannan ba. Zai zama ƙila ma ɗan ƙyan mafiyar shi yake, amma ba zai taɓa nuna ba, baka san abin yana nan ba. Zai ta nuna mata mahaifiyar shi, mahaifiyar shi, sai ya fita sai dinga kallon tunan wata haka haka, ta ma gaina shi ne, ta ce ya zama ƙato, tana cewa wai mata abu, wallahi ba zai ƙara yi ba. Ya ta nuna mata, to kaga shi kila bai san wannan ba. Shi to shi me ya gani in ta ce yayi yake, kaga bai san me tsakanin shi da mahaifiyar shi ba. Saboda haka amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na san shi, in ji shi Abdullahi bin Salam. To kaga ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ma kana wa qad yakun al-murad ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Abinda ake nufi zai iya zama ana nufin min baina abna'in nas, ai sun san ƴaƴansu a tsakanin ƴaƴan mutane. Yanzu ba za ga an taso makaranta ka ga a cunkushe wannan mutum zai taka ne na ɗan ɗana, ai kai ma kana ganin ka san ga ɗanka nan, kawai jawo mishi hannu za a ku je gida. Waye zai tsaya ta ya tsaya yana neman ɗan ɗan shi, wai bai ga ɗan ɗan shi ba, kuma ga su nan sun fito ne ba wanda ya komai, suna fitowa sai ka ta neman shi. In dai kai mahaifin shi ne na gaske, ka tabbatar kai ne mahaifin shi, kana ganin shi zaka ci wane zai ce a, sai ka za shi kuje gida. Duk a dandazon mutane kana ganin ɗanka za ka gane gashi nan. Abin da Allah ya aiki ke nufi kenan in zo su malamai, ai kuna sanin ƴaƴanku tsakanin ƴaƴan mutane ne. La shak Ahadun la yamtara fi ma'rifat ibnihi idza ra'ahu min abna'in nas kullihim. Ba kokonto, kowa ya san da cewa idan mutum ya ga ɗan shi ko a cikin mutane ne da kayan jama'a yana gane ɗan ɗan shi. Saboda haka to wannan shine ayi mutum zai gane shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana nuna cewa sun fa san manzon Allah yanda suka san ɗansu, amma duk a gama Allah ba wansu. Allah subhanahu wataala ba da labari annahu ma'a hadha tahqiq wal itqan al ilmi laktumuna al haqq. Allah ce Allah faɗa yanda suke sanin ƴaƴansu ko kamar yanda suka san manzon Allah duk da wannan ilimin da itqan din, sai ga wallahi sun ɓoye gaskiya. Allah ce laktumuna al haqq, wallahi suna ɓoye gaskiya. Allah ya san da haka, duk su gama sun san shi kaza kaza, amma fa ko ku imani. Su kuma amawa wanda ka san a Yahudawan akwai wanda suka iya karatu, wanda ba su iya karatu ba, akwai wanda suka iya rubutu, akwai wanda ba su iya ba. To su in an ba su littafi aka ce ga wannan littafin ka je karanta, sai ya kalla ya kalla ya kalla ya taka ya taka, shi bai san me ake ba. To in ka ce baka gane ba, kaga ka zama wawa. Su kuma sai su san yadda za su sai su ce kai ai ana nufin kaza da kaza, su ta muku wayo suna tattanza maka. Kuma sai ka je ka ce fa ai Muhammadu kai in baka sani ba, altahu mun ga kaza mun ga kaza, alhali shi kawai faɗa yake, an faɗa mishi ya ce. Amma waɗanda suka yi karatu a cikin su ba sa irin haukan waɗanda ba su karatu ba. A waɗanda suka yi ba su karatu a cikin su ba sun fi zuba hauka. Shi wannan Abdullahi bin Salam yanda sauran Yahudawa suke masu hauka haka yake yi, ya san littattafan, ai ya san asalin abin, amma sai da aka gama canzo aka ba ko kuma hakun ansa, ko kuma kai baka san komai ba an ce maka ka yadda. Kaga irin wa'annan Allah ce duk a gama sai ga sun ɓoye gaskiya. Lektumuna nas ma fi kutubihim, suna ɓoye ma mutane abin da ke cikin littafin su sai su ɓoye shi, su babu komai. To kai baka iya ba, ko an baka me amfanin shi, mai da za ka yi ka ce baka gane ba baka sani ba. Kaga haka mutum yake. Allah ce ko mu ya alamun ko alhali fa sun sani, sun san gaskiyan, amma wallahi mutum zai ce ina ba ruwan shi, shi ba abin da ya sani. To wannan Allah subhanahu wataala yana magana akan cewa Yahudawa ne akan irin kangarewansu. Allah ma bismillah.
Na'am, akwai tambaya akan kallon. Akramakallahu, da fatan Allah ya ƙara mara lafiya. Shin ya halasta mata su halarci sallan jana'iza? Daga Hajiya Zinaru Kofan Doka.
Wannan halartar sallan janaza ga mata wannan halassin ya halasta, domin saboda lada ake samu manya, ba za a wata a baya ba. Mijinta yana zuwa yana kwaso lada, ya bata a gida tana kariya ce ya samu lada, ita ta tsaya tana suna ba. Saboda ka za ta je ita ma ta samu wannan ladan. Ba ma sai sallan janaza ba kawai, salloli kawai haka nan, sallan farilla za ta iya halartar wannan salloli. Ko idan yanzu ne in ana tsoron wani abu sai ga an ce mace ta zo na a gida, amma asali halartar sallah ga mata halarsu ne wannan. Yanzu mu ji a baya da muke magana akan canza alƙibla, mun ji ai Luwailatu binta Aslama take cewa maza suka koma gurin mata, mata suka koma gurin maza. Da a ce ba sa zuwa sallah, ai da wa ma zai ji daga ita hada cewa suna sallah. To ko ba sallan janaza wa mata suna halarta wannan. Amma yanzu ne da zaka ga duniya ta lalace, in ta je wani zai iya sata anan ya je gefe, har irin wannan ne ake cewa a to fa mace ba za ta je ba. Tun ma kafin wannan lokacin, tun a lokacin Sayyidina Umar muka ga cewa duniya fa ta fara lallacewa. Ya ce to fa ya ce fa matar shi to fa ta yi hankali zuwa masallacin nan, ta rage zuwa. Ta ce rage zuwa ina ba ta ba wannan yanda yake da zafi haka ita ma ta mishi haka, sai dai ai wallahi ba ita ba zuwa masallaci. Ya ce a'a, ta ce wallahi ba za ta bari ba. Manzon Allah ya ce sai kai ka ce mu bari, ta ce ba za ta bari ba. Ya ce to je ki, Allah ba da sa'a. Wata rana ta je masallaci da daddare irin asuba haka ta kusa yi, kaga duhu duhu ake gani, ya sa wani kayan rufe kanshi bakin ka ba za a gane waye ba. Za ta je masallaci kenan, ko ya tsaya yana ganin ta, za ta shiga masallaci ko ya zo wani wata haka zai zata titaka Ta bangaje ta tafi gida, ta ki zuwa masallacin fit. Can ya shiga masallacin shi ya sallah, ya cire kayan nan. Da ya cire sai ya je gida, sai ta ce wai ka san me faru ne? Sai ce me faru? Bayan fa shi wannan shirin sai ce me faru ne? Sai ta ce na je yau ina so in je masallaci, kai wani mutum, kai Allah ya tsinin wannan mutumin. Ta ce kai a tsinuwa ki kale shi ko ita ta tsinuwa. Ta ce to sa na je zan je masallaci, mutum kawai ya tare ni, ya wani riƙe ni, ya ja ni baya. Allah ma ya taimake ni na bangaje shi na tafi gida. Ita biki je bakin ta ce a kwanaki na je masallaci, ai duniya ta lallace, magana ka kawai zan ɗauka, ba ni ba zuwa masallaci. To ka gani tun daga wannan lokacin ta gane cewa fa duniya ta lalace, ita ma ta daina zuwa. Amma ga mutum da take son zuwa ta je, amma shi abin da ya gano kenan, saboda cewa ga abin da fa duniya yake faruwa da shi, ta nuna cewa ita sai ta je ba za ta bari ba. A ƙarshe ga abin da ya faru, sai ce kin fasa kin ta ce ta fasa ba ta ƙara zuwa ba.
Na.
Saboda haka zuwa ya halasta. Kuma idan ta je ma masallacin janaza, mun ce cewa zai samu lada da yawa, ita bata samu ba. Manzon Allah ce duk wanda ya je aka yi sallan janaza tare da shi, to wannan zai samu ƙira ɗin. Wani lada ne ya kai dutsen Uhudu girma ƙato da shi. Yanzu idan mace tana samun wa'annan ladan, tana sassa su, tana samun su, aka je da ita aka yi sallah, ta dawo gida, kaga ta samu ƙira ɗin babban kamar tsutsan Uhudu. Ta je aka birne har da ita wani ƙira ɗin ƙwara biyu, wata ta ƙara zuwa, ta ƙara zuwa, ta je can, ta je can. Kana ganin yanzu an je tashi alƙiyama tana da irin wannan ƙira ɗin ƙwara 100 ga kake gani. Ka gani halartar sallan janaza wannan ya halasta.
Wani sahabi ne wai? Sahabin da ya hana matan shi.
Sayyidina Umar ne.
Na, masha Allah. Aka maka Allah, tambaya na gaba ta ce da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Na ji wani malami yana magana akan salatin tasbihi amma bai faɗi yadda za a yi ba, shine nake so malam ya yi min bayani. Daga Hajiya Aisha Hayin Ojo Sabon Gari.
Sallan tasbihi an ɗauko shi ne daga Abdullahi bin Abbas. Shi ne ya ji sallan tasbihi cewa gashi ga yanda manzon Allah ya ce ga yanda ake yi. Ce ana karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya ce raka'a huɗu ake yi amma sallama biyu, biyu da biyu huɗu. To ya ce amma fa ana daɗewa sallan nan. Ya ce idan ka tashi raka'a ta farko za ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 15. Idan ka karanta shi kai ruku'u za ka karanta 10. Idan ka ɗago ka ƙara karanta 10. Idan ka yi sujada ka ƙara 10. Ka ɗago daga sujada 10. Kafin ka tashi tsaye kai haka shi ma 10. Sannan sai ka miƙe. In ka ƙara miƙewa sai ka wani 15 ɗin. Haka za ka bukai. Na farko ne in ka tashin shi ne za ka yi 15, amma duk su ruku'u sujada ɗagowa kafin a tashin ya ce duk goma goma za ka yi. Kana karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ya ce za ka dan karanta, in ji Ibn Abbas ya goyito wannan. Wannan shine salatin tasbih. Kuma idan duk muka ga cewa da 15 ɗin nan da nan goma goma a ƙarin wata 15 da wata goma ƙara salima a ƙarin wata, zai ba mu cewa 300 ne duka adadin wanda za a yi. Kaga a taƙaice cewa salatu tasbih subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ake karantawa so 300. Wannan shine amsa na wannan mata akan salatu tasbih.
Na, rubuta tambaya ake.
A za ka yi wannan, za ka karanta Fatiha da sura sai ka fara.
To Allah ya saka da alkhairi, lokaci yayi.
Bismillah.
Muna ma
Allah gama bismillah.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa alhaqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Dan muka zo gobe za mu ji bayani akan wannan aya da fassaranta. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ka saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ka zo nan Najeriya lafiya. Tsotsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, faƙau, keji, shiri, makirci, hau kunya zana shi na ban ban gani ba, shirin mutum da aljan, zahiri da baɗin. Allah tsare mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mu shi wasu mu tsawon kwana da lafiya in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsakan kakana shi Aliyu mai Yasin in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أبلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, kafin a yi addu'a.
To alhamdulillah, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Tafsiri ne da muka ɗauko muku daga majalisin Shehin da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada Zaria. Rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lambar ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh, har ma da shafin TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A kasance tare da mu gobe idan Allah ya so domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.